Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bin wannan tasha a kowane lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asminat Ziyan. A shirin da ya gabata mun dakata ne inda Jamila ke labarta wa mijinta halin da ƙawarta ke ciki. Hakika ya jajanta al'amarin sosai a zuciyarsa. Don fa da gaske ne maza su ne umma laba'isin shigar mata gurin bokaye, su ne silar shigarsu harkar shaye-shaye, kuma su ne silar shigarsu zinace-zinace. Domin da mazan sun gyara zamantakewar aure, to fa lallai waɗannan masifin za su koma tarihi a cikin al'umma. A fili kuwa cewa yayi, ki ta addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu. Ta ce masa to zan dage mijina. Haka dai suka yi ta zantawa akan al'amarin. To a ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan kwanaki 2, misalin ƙarfe 11 na dare, Asmi ta fito daga wanka ɗaure da towel bayan ta sha wasu magunguna da Jamila ta aiko mata. Tun kafin ta shanye labari ya canja, wata muguwar kasala ce ta sauko mata wanda take ji a yau duk rantsi sai ta cimma burinta. Haka ta nufi ɗakin Abban Dina a gigice, ko da ta je yana kwance yana chatting. Babu wani bata lokaci ta zauna kusa da shi, idan nan nata sun yi wani mugun kaɗawa. A ɗan hargitse ya ce, ke, wai me haka? Kafin ta bashi amsa sai da ta rungume shi a jikinsa kamkam ta haɗiye wani yawo. Murya na rawa sosai ta ce, don Allah ka taimake ni Abban Dina. Ina neman alfarmarka, ka yi min rai, ka agaje ni. Kawai sai ta fashe masa da kuka. Kallon ta ya wulakance sannan ya yatsa na fuska kamar ya ga kashi. Ya ture ta tare da cewa, ki je ki ci kanki, ni a ƙoshe nake. Wani mugun bakin ciki ne ta ji ya tokare mata wuya, amma ta kwantar da murya dan ita kaɗai ta san abin da take ji. A kasalance ta ce, haba Abban Dina, me yasa kake min haka? Na roƙe ka, ka dubi halin da nake ciki. Tsaki ja sosai ya hankaɗe ta ya bar ɗakin yana magana ciki ciki. Rubda ciki ta yi tana wani kuka mai sauti, ga wani irin sha'awa na fuskarta. Bayan ta sha kukanta ta ƙoshi ne ta kifa kanta a gwiwoyinta domin ta san hukuncin da aka tanadarwa masu istimna'i. Yin sa sabo ne da ke jawo kuba da azaba a ranar alkiyama. Tare tana kuka mai cike da nadama sannan ta tashi ta yi wanka ta yi alwala. Bayan ta fito ta sanya kaya ta tada sallah tana kuka tana istighfari akan saban da ta aikata. Abban Dina kuwa na can a kwance, zuciyarsa na gaya masa ya bari ta gane kuskurenta tunda ita da kanta ta raba shimfiɗa. Haka dai yake ta tunani har gari ya waye. Ya fita abinsa ko bai ta kanta bai yi ba. Ita kuwa abin da ta aikata a daren jiya ne yake ta mata yawo a zuciya. Tana wannan tunani kiran Jamila ya shigo ta ɗauka, amma maimakon ta yi magana sai ta sa kuka tana faɗar na gaji na gaji. Cikin murya mai sanyi Jamila ta ce, gani nan zuwa gidanki Asmi, ki jira ni. Kawai sai ta katse kiran. Shaf shaf ta shirya ko karyawa bata yi ba. Ta dai haɗa wasu Abdurrahman abin da za su ci, kawai ta yi gidan Asmi da Faruk ta fara karo, wanda yau bai ma samu arzikin wanka ba, kuma ga dukkan alamu bai karya ba. A zaune ta same ta, idanuwanta sun yi ja har sun kumbura. Tana ganin Jamila ta sake gocewa da hawaye. Tare da tana yi babu mai cewa komai, sannan daga bisani Jamila ta ce, shikenan ya isa haka Asmi. A hankali ta so mu sauƙi ajiyar zuciya, sannan ta labarta wa Jamila yadda al'amarin ya kasance a daren jiya. Sosai ta tsorata don ta san tsamin da ta bawa ƙawarta na isassun mata ne. Kuma idan har namiji ya yi tarayya da mace lokacin da tsumin ke aiki, dole ya sauke girman kai. Ta daɗe tana jinjina Abban Dina sannan ta ce, Asmi, wai ko auren soyayya kika yi da mijinki? Na fara shakku fa gaskiya. Tashi zaune ta yi sannan ta ce, Jamila, ki ji tsoron auren da aka gina da tarihin soyayya. Na ji ana cewa ba kasafai yake daɗi ba, ban tabbatar ba sai da ya fara kaina. Zan baki tarihin soyayya ta da Abban Dina da kuma yadda lokaci guda komai ya sauya. Wata safiyar Asabar da sanyin lasar a birnin Amurka, daga school ɗina na kawo ziyara wata katafariyar makaranta wadda a cikinta akwai wani sashe da ake koyar da al'adun Arewa da harshen Hausa. Hakan ya sa kowace Asabar nake zuwa wannan makaranta domin sabunta yarena. Zaune nake ina kallon yadda Turawa ke ƙoƙarin koyon harshen Hausa. Na tsunduma sosai ganin ina kwana bata samu gindin zama a harsunan wasu ba. Kamshin turaren da na ji ne ya sa ni ɗagowa da wuri. Kamun fuskata ta gama mamaki na ji ya ce, yi haƙuri na katse miki tunani sista.
Kawar da kaina na yi gefe, sannan na ce ba komai. Amma a ɗan musayar ido da muka yi, na gane yaro ne shi matashi mai kyau da ƙuruciya. Ina tunanin yanayinsa sai ya ce ko zan iya zama? Na ce bismillah, domin ban fiye son magana ba, ɓata min rai take yi. Idan dai ba ni na yi niyya ba. Mun ɗauki lokaci a zaune babu mai cewa komai. Shine ya ce na takura ki ko? Sai da na ɗan yi mintuna 2 sannan a yatsuna na ce a'a. Taɓe bakinsa ya yi, dan shi a zatonsa ban ji ba. Kafin ya yi magana na ce sai an jima, sabida ni a rayuwata ba na son wani ya shigo sabgata. Tafa nake amma jikina na bani tabbas ana kallona. Da ƙyar na samu na bar makarantar na koma tamu. Kai tsaye ɗakinmu na shiga ina mai da haki. Bayan na huta na ɗauko wayata na shiga midiya. Kamar mintuna 30 sai ga Joy tana cewa Asmi kina da baƙo a waje. Ban bi ta kanta ba na ci gaba da sabgata. Asmi Matawalle da ke kwance a gefe kuma ta san na ji Joy sarai. Halayya ta ce nuna halin koyin kula. Ita ce ta ce ki ce ga ta nan zuwa. Wuf na yi na tashi da cewa sorry Joy, waye? Tare suka ce au dama kin ji shine kika yi shiru? To wallahi sai na ce ga kinan zuwa. Bayan Joy ta fita, Asmi Matawalle ta ce gaskiya Asmi Koguna wannan ba hali ne mai kyau ba. Shi yasa kowa sai maganar ki yake. Dan kin ga kina da kyau shine kike yarfa kowa ko? Kalanta kawai na yi na ci gaba da sha'ani na. A waje kuwa 'yan mata sai ƙoƙarin bata ni suke yi ga wanda ya zo nema na, wanda har ake gaya masa wani tuggu da aka haɗa min Sunday party da ake yi duk sati da daddare. Domin maganar gaskiya ina son rawa kuma na iya mai ɗaukar hankalin mace balle namiji. In har na shiga fili babu mai take min sai dai sowa. Haka dai yayi ta jin zantuka kuma hankalinsa yayi matuƙar tashi. Ya so ya gani ya faɗa min amma bai samu damar hakan ba. Hakan dai yayi ƙoƙarin ganawa da Peter, wanda in ka cire Asmi Matawalle, Peter kaɗai ne abokina, kuma ya samu labarin an bawa Peter zunzurutun kuɗi ya bani ƙwaya. Hankalina ya gushe, duk wanda nake yarfawa yayi min faɗi. Shi ma wanda ya zo guna an tallata masa ne saboda shi ma an soya mai da yawun sa kaina. Idan ya so sai na ci gaba da wulaƙanta mutane. Sai dai ni da Asmi Matawalle duk abin da ake ba mu da labari. Kuma mafi yawan makaranta har an matsu safiya ta waye a kawo ƙarshen Asmi Koguna. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya. Misalin ƙarfe 6 wanda ya zo nema na jiya ya dawo. Asmi Matawalle ta so na fita amma na ƙi. Da ta gaji da magiya ne ta ƙyale ni, domin ita ma tana da zafi gurin nuna halin koyin kula. Amma nawa ya ci uwar nata. Wanda ya zo neman nawa ya harzuka ainin. Haka ya sa shi ba da kuɗinsa domin tabbatar da an yi lafiyayyen fati a kaina. Misalin ƙarfe 9 daidai kiɗa ya soma tashi kamar makarantar za ta tsage. Kiɗa kake ji sosai lokacin kuma ni da Matawalle mun shirya kuma ba ƙaramin kyau muka yi ba. Turare kala ɗaya muke sawa kullum kwanan duniya, shi yasa idan muka ratsa guri ake tabbatar da mun wuce. Yau ma hakan ce ta faru. Tafi muke cikin tsari da nutsuwa, wanda kana hango mu zaka tabbatar da waɗancan yaran na cikin ganiyar taka leda a makaranta. A haka har muka isa hall ɗin, kamar yadda aka saba idan mun shiga yau ma haka ne. Kowa ƙoƙarin turo kai yake, har dai muka samu gurin zama. Bayan mun zauna shagali ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Wata waƙa aka danna mai sauti, sanyi da kuma sanya mutum cikin halin nishaɗi. Haka na fita na fara rawa a hankali. Mutane suka soma ja da baya sai tsiraru kawai. Bayan na yi rawa na gaji, an yi min liƙi sosai, wanda tunda nake ba a taɓa yi min irinsa ba sai ranar. Na dawo na zauna kafin shiga ta biyu. Peter ne ya zo bayana ɗauke da wani lemu da ruwa. Dagowa muka yi tare ni da Asmi Matawalle tare da musayar murmushi. Ya ja kujera ya zauna tare da ɗan jingina bayansa ya turo kafafunsa gaba. Sannan cikin harshen Turanci ya ce kun fa yi kyau manyan yara. Matawalle ta ce ka je ka kai ma ai ka yi kyau. Tana ƙoƙarin buɗe lemon da ya ajiye. Ni ta fara zubawa sannan ta zuba nata. Shi kuma ta dube shi ta ce oya zuba da kanka. Baki ya taɓa ya ce eh lallai kin zuba wa Koguna kin zuba wa kanki amma ni ki ce oya. So na Koguna zan ɗauka. Kafin ya kai hannu na ɗauke cikin sigar wasa na ce sai ka girma za a zuba maka. Muka sha dariya dukkaninmu tare da kai cups ɗin a bakunanmu. Tun daga wannan lokacin hankalinmu ya juye. Biyu biyu muke ganin mutane domin ƙwayar da doki rabi ake bashi mu faɗa aka bamu. Aka tare kiɗa. Hankalin mutane ya koma can. Peter ya ja mu ni da Asmi ya kai mu masu neman raba mu da budurcinmu. Lokacin da na ji hannun wani a jikina kasa dakatar da shi na yi domin ban gane ko wane ne ba. Ina kuma jin sautin kukan Matawalle tana ƙyale ni, ku ƙyale ni ba na so don Allah. Amma haka suke tabe kanta ɗaya bayan ɗaya. Ko da suka juyo kaina an tsere da ni, aka neme ni aka rasa. Misalin ƙarfe 4 na asuba na farfado a firgice, na miƙe ina tambayar me ya kawo ni nan, wanda muka haɗu da shi a makaranta ne na gani. Cak komai ya tsaya min, ina Matawalle?
Shine abin da zuciyata ke maimaitawa. Kusa da ni ya zo ya tsaya, idansa sun kada sun yi jajir, amma bai yi magana ba. Ganin haka ya sa ni doshi ƙofar fita, ya riko hannuna yana cewa, "Dakata." Tsayawa na yi cak, na kasa ko taku ɗaya. Muryarsa na rawa ya soma cewa, "Asmi, jiya Peter ya baki lemo kin sha mai haɗi ke da ƙawarki Asmi Matawalle." Juyowa na yi, ɗakin na lilo da ni. Kalmar Hajiya ta ce ta dawo min na cewa mutum ba abin yarda ba ne. Cike da rikicewa na ce, "Ina take?" Ƙwalla ya matse tare da cewa, "Sun keta mata haddi." Maganar tamkar saukar mashi haka ta soki ƙahon zuciyata. Cikin wata murya na ce, "Sun keta mata haddi?" Ya ce, "Haka ne Asmi. A daren jiya na yi ta neman ki amma na rasa don na faɗa miki." Haka dai ya labarta min komai. Jiri na jiya da ya ni. Warwas na faɗa a ƙasa ba shiri. Ya ci gaba da magana, amma sam kunnuwana ba sa fahimta. Ganin bana hayyaci na ya ja ni muka fito. Ko da muka kawo, dandazon 'yan mata sun kewaye Asmi wadda ake tunanin ma ba ta da rai. Tunda na yi so mutane suka soma bani hanya. Ƙasan tafin kafar Asmi na fara tozali da shi, jini ne ya biyo har ya bushe, daga farfasa mata fuska, an cire wasu sassa muhimmai a jikinta, amma tana numfashi. Hannu ta miƙo min na kwanta a jikinta, da ƙyar ta ce, "Koguna, kin ga yadda kaddara ta zo min ko? Sun raba ni da mutunci na wanda tunda na zo duniya iyayena ke ƙoƙarin killacewa. Asmi ki." Bata faɗa min me zan yi ba, ranta ya bar gangar jikinta. Cikin kururuwa nake girgiza ta ina faɗar, "Asmi, Asmi," amma ina, ta riga ta tafi. Ni kuma daga wannan lokaci ban sake sanin ina nake ba. Sai bayan kwanaki 2 na buɗe ido a saman gadon asibiti. Mutumin da ya taimake ni yana zaune, wasu zafafan hawaye suka goce min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ce ta bujiro a zuciyata. Na fara tuna wace ce Asma a gare ni, me yasa na rasa ta a wannan karan, me yasa Peter ya ci amanar mu, mutumin da ko a class wurin zaman mu ɗaya, abinci tare muke ci. Da ƙarfin gaske na ce, "Me muka yi maka, Peter?" Nan na sake sumewa tsayin awanni sannan na dawo, tamkar nema mutuwa zan yi haka nake ji. Na yi kuka babu dare babu rana, haka bana son kowa a kusa da ni. Rayuwata ta zame min kunci, komai baƙiƙirin nake ganin sa. In taƙaice miki Milat, hukumar makaranta bata ɗauki mataki ba. Hasali ma cewa aka yi Asmi ta sha ƙwayar da tafi ƙwaƙwalwarta har ta yi sanadiyar kashe kanta da kanta. Wannan dalilin ne ya sa na baro ƙasar Amurka na dawo gida Najeriya domin ba zan iya rayuwa ina kallon su Peter a makaranta ba. A lokacin da na dawo kuma sai na ji cewa ina ma ni ce aka keta wa haddi na mutu ba Asmi ba, domin kakata kare na tarar Allah ya yi wa baffana da Amina rasuwa a wani ibtila'i da ya faru a birnin Saudiya. An ki faɗa min ne saboda burin mahaifina na san in zama wani abu a cikin al'umma. Mai sauraro, Asmi na kawowa nan wurin sai ta ɗan yi shiru ta ja majina, sannan ta ce wa Milat, "Ba zan iya faɗa miki yadda na rayu a wannan wunin ba domin ba zai misaltu ba, wanda har yau ban sake neman koda hoton iyayena ba domin ba na buƙatar hakan." Lokacin da ya zo ya ga yadda matan Najeriya suka zama 'yan maɗigo, shaye-shaye, zinace-zinace, sosai ya tsoratar da ni, wanda hakan ya sa na ƙara zafafa kaina. Ba na shiri da kowa domin duk waɗanda ke son na yi musu magana 'yan maɗigo ne, mazan kuma 'yan shaye-shaye ne. Milat, ko lokacin da na san Asmi tana shan shisha, amma bata yi nisa ba, na yi jihadin ceto ta, na kuma raba ta da kowa, cikin ikon Allah kuma ta shiryu. Tun daga wannan rana Allah ya kawo min ibtila'in kunci, komai nawa ya sauya, na fara gudanar da sabuwar rayuwa. Wanda kullum kwanan duniya kakata ke yi min nasiha da nuna min manyan ƙaddarori har na wata 6. A wata safiyar Talata ina zaune ina karatun Alƙur'ani. Kakata ta zo ta zauna har sai da na kai aya sannan na ce mata, "Lafiya kaka?" Ta ce, "Ƙalau, dama wata makaranta na ji ana talla gidan rediyo, shine na ce ko za ki yi applying." Shirin da ta ji na yi ya sa ta ɗago kai, hawaye ne ta gana ban fuskata. Jikinta ne ya soma rawa tana faɗin, "Takwarata, lafiya?" Na haɗa hannaye na biyu kamar mai roƙon gafara na ce, "Kaka, don Allah kar ki sake yi min zancen makaranta. Kamar yadda nake faɗa miki a kullum, na yafe karatu, to wallahi na yafe shara badan duniya." Shiru kaka ta yi ta ce, "Shikenan takwara, Allah ya sa shi ne alkhairi." Ban amsa ba domin ni a nawa haukan ƙaddarorin da suka same ni na ajiye su ne silar makaranta. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya, na fara sakewa.
Don har Islamiyya ina zuwa kuma na ɗan taya kaka wasu ayyuka. Da yamma likis ina kwance akan sallaya sai ga na sai almajirin kakata. Ya shigo ya ce, "Anty Asmi, kina da bako a waje." Harara na galla masa cikin haya gaga na ce, "Sau nawa zan gaya maka idan aka ce ka kira ni tun a waje ka ce bana nan?" Murya a sanye ya ce, "Yi haƙuri Anty Asmi," tare da ficewarsa. Bayan ya fita ne kaka ta zo dab da ni, ta tausasa murya ta ce, "Haba takwara, me yasa kike haka ne? Shi faɗan Adam Allah da kansa yake cewa ya karrama shi. To me yasa kike wulaƙanta shi?" Jiki a sanye na ce, "Ni kaka ba wulaƙanta su nake yi ba, halayyar mutanen zamani nake tsoro. Yanzu sun kware gurin ya yaudara, duk wanda ka yarda da shi sai ya ci amanar ka. Shi yasa ni dai na fi son na yi rayuwata ne kaɗai." Murmushi ta yi irin nasu na manya ta ce, "Ai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, kuma ita mace lokaci gare ta, aure shine cikar ni'imarta. Don Allah Asmi, a cikin masu neman ki ki fitar da miji, tunda Allah bai kaddara iyayenki su gani ba, ko ni zan gani. Kuma kin ga duk inda budurwa ta kai kin kai." Sosai jikina yayi sanyi. To cikin manema na wa nake so? Tunda zahirin gaskiya a faɗar so kawai nake ji, amma ban tantance menene shi ba. A fili kuma na ce, "Kaka, ki taya ni da addu'a, Allah ya yi min zaɓi mafi alkhairi." Ta ce, "Insha Allah." Nan muka ci gaba da hira. Washe gari da safe kaka ta yi baƙuwa. Bayan na gaishe ta na fita Islamiyya. Sai suke magana ta ce wa kaka, ita dai Asma'u miji shiru har yanzu ko? Ta ce, "Eh, a'a, dan gaskiya tana samu bare ta tsayawa ne." A ɗan razana ta ce, "Ke me kika yi to?" Ta ce, "Me ko nayi tunda aure ai lokaci ne." Ta ce, "Haka ne, amma yau ta wuce nan, dan wannan cewa da take bata so aljanu ne ke damunta." A firgice kaka ta ce, "Aljanu?" Ta ce, "Faɗi kanki tsaye, amma fa akwai mafita." Ta ce, "Ina jinki, menene mafitar? Dan kin ga ban ma kawo komai a raina ba, kawai na ɗauka lokaci ne." Ta ce, "A'a, shawara ɗaya, ki kai ta gurin Malam Isa na gangare, malamin Allah ne, na gora kaɗai zaki bashi ki ga ijaba ta sauka." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode, wallahi kwata-kwata ban kawo komai ba, insha Allah gobe da safe da yardar Allah zan kai ta." Nan suka ci gaba da hirarsu, ko da na dawo har Hajiya ta yi tafiyarta. A gaje na zauna da cewa, "Akwai kunu kaka?" Baki ta taɓe ta ce, "Wai ke ba kya ma jin kunya, uwar mata da ke amma kina shan kunu?" Baki na turo da cewa, "Ni dai kaka ba na son uwar matan nan dan Allah." Ta ce, "To ki fitar da miji sai na daina." Cak na ɗan tsaya da cewa, "Wai ke kaka, yaushe za ki gane shi fa aure lokaci ne da shi? Duk lokacin da wa'adin zamana ya ƙare sai zamana a gidan nan ya zama tarihi." Ban ji me za ta ce ba, na yi gaba. Bayan sallar magariba take ce min, "Gobe za mu je gurin Malam Isa." Na ce, "Wane ne shi haka kaka?" Ta labarta min wai aljanu ne ke cewa na ce ba na son aure. Shi yasa nake wulaƙanta mutane. Murmushi na yi a zuciyata na ce, "Allah sarki bayan Allah. Su shikenan dukkan abin da ya faru da ɗan adam sai a ce su ne. To fa su ma suna da haƙƙi. Tunda imani ya yi ƙaranci kowa ya manta ƙaddara." A fili kuwa cewa na yi, "Shikenan, Allah ya kai mu kaka." Ta ce min amin. Nan muka ɗauki wata hirar daban. Ba mu yi zurfi ba sai ga yaro wai ana kiran Asmi. Daga kaina na yi da cewa, "Je ka ce waye." Kakata ta ce, "Ka ce tana zuwa." Na raina raina da ido, bakina na furta, "Haba kaka, in mai satar mutane ne fa?" Ta ce, "Ya sace ki, haka ya kike yi kina korar maza, sai zagi na ake a gari, na aje baligar mace." Ba ƙaramin ɓaci rai na yi ba, amma na basar na fita. Ko da na fita, wa zan gani? Dawud, ikon Allah. Tabbas Dawud ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin wane ne wannan Dawud ɗin da Asmi ke mamakin ganinsa.
Kan nawa gwanin san ku taka, taka, inda kicin, in ma kina can, ganawa a nan, ina ba shi batun da babu ginsa.
Dashin sanki a zuci har a rai rassa, sai wani taba jiki na ko ina ta yi dinka. Miliyar tuje shi dole zai sha fama, kin zamto ne ke na zan masoyi nisa.
Da shan sanka a zuci har a rai yayi rassa, sai warta ba jiki na ko ina ta yi jinka. Mai niyyar tuje shi dole zai sha fama, ka zamto ne kai na zan masoyi nisa.